Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu sake saduwa da ku a wannan lokaci. A yau za mu haɗu da ku akan wannan bidiyo na Pi Network. A Pi Network, ku sani muna nan akan Pi muna mining, ba wai rububin nan na masu cewa Pi scamming ne ya tafi da mu ba ko mun daina mining ɗin Pi. A'a, mun daɗe ba mu bidiyo ba tabbas akan wannan channel ɗin na Pi Network. To amma tun bayan update na gyaran suna da muka muku bidiyo akai, ba mu ƙara yin bidiyo ba. So wannan bidiyon ma gaskiya ba wai na yi ra'ayin yin sa bane, jama'a ne da kuka dame ni da magana a WhatsApp da kuma wanda suke kira na cewa an yi mining, a yi preparing mainnet, ban yi bidiyo ba. Sannan gashi yau kwana 3 da wancan an sake ɗora wani update na abu na mainnet roadmap. To ku sani ni ina yin bidiyo ne kaɗai akan wannan channel ɗin na duk wani update da ya zo akan Pi da ya shafi lalle akwai recommendation na a yi wani abu a cikin wani update ɗin. Misali, a baya akwai irin update ɗin da suka sake cewa za ka ga a ciki akwai update na aje a yi Pi wallet, irin update na aje a yi verify na phone number, irin update na aje a yi gyaran suna. So irin wa'annan muka yi dinga yin irinsa muke yin bidiyo akan wannan channel ɗin mu ɗora. Ka sani idan ka ga an yi update ba mai bidiyo akai ba, gaskiya a iya bincike na ban kalli wani abu mai mahimmancin da suka ce a yi wa account na Pi ba. So lalle za ka ga ba zan yi bidiyo akai ba. So amma wannan insha Allahu akwai abin da zan ɗan yi bayani a cikinsa, wato na lock up da suka yi bayani a ciki. Sannan akwai bayanan yadda za a yi KYC da kuma har ma date ɗin KYC sun sa 22 days, sun ce za ka iya samun invitation na KYC a cikin abin ɗinka. So lalle kun ga wannan ma yana da kyau, duk wanda ba shi da national ID card plastic ya je shi ko cafe ya yi ƙoƙari ya samu ya karɓi wancan na cafe ɗin da ake yi, wanda ake biyan 2,500, wani guri 2,000 a yi. So gaskiya yana da kyau ka je ka yi, shi ma zai yi KYC. Muna kyautata zaton zai yi KYC saboda ai cafe ɗin ba su suke zana shi ba, su ma suna downloading ɗinsa ne daga website na masu asalin national ID card ɗin suke downloading ɗin shi su yi wa mutum printing. Don haka ina tabbatar da cewa wannan muna kyautata zaton zai yi KYC. A yan uwa, abin da za mu bayani a cikin wannan bidiyon ɗin shine lock up. Lock up ɗin nan wani abu nan tsari ne na kulle coins wanda kai kanka baka isa ka sayar da su ba har sai sun kai wannan adadin da ka kulle su. Duk wani mai harkan cryptocurrency da ya san abin da ake cewa staking. So staking ne wannan tsari, yana nan kamar staking ne. So amma ku sani fa shi wannan staking din yanzu ana yin sa ne da Pi din da ka tara. So amma ina tabbatar muku nan da zuwa gaba idan aka yi launching din Pi, tabbas zai zama staking din ma sai ka sai Pi zaka je ka yi, domin Pi din shi kansa in aka yi launching za a daina mining ɗinsa kyauta. Zai zama dole yanzu zai dawo dole sai ka yi depositing din kuɗi, ka sai Pi zaka je ka yi depositing din Pi din kafin ka yi mining din wani Pi din. So a cikin wannan bidiyon din insha Allah zan muku bayanin yadda tsare-tsaren yake na wannan lock up din. So akwai date din da suka bayar na lock up din, mafi karanci shine sati 2, sannan akwai wata 6, sai kuma 1 year, sai kuma 3 years. So gaskiya ina baka shawara ko da 25% na Pi ɗinka ne ka je ka yi lock up ɗinsa ko da na shekara ɗaya ne, domin gaskiya duk masu tunanin cewa za su samu kuɗi da an yi launching ɗin Pi, gaskiya ina tabbatar muku da cewa ku daina wannan tunanin, domin ko shi kansa uwa uba Bitcoin ɗin da aka gama mining ɗinsa ya shafi kusan shekara 6 ba a san shi ba ma a duniya, sannan bai yi wani tsada ba sai daga baya Allah ya daga darajar shi. So don haka ina tabbatar muku da cewa Pi, in zan baka shawara, ka yadda ma kai locking ɗin ko da 50% naka na shekara 3, insha Allah a wancan lokacin za ka yi mamakin kanka, domin Pi project ne mai kyau wanda a halin yanzu tun kan ai launching ɗinsa ya zama kuɗi. Idan zan gaya muku wannan maganar, ka je ka yi bincikenta, duk inda sunan Pi, Bitcoin ya je a duniya, sunan Pi ya je a yanzu. So da haka muna ba ku shawarar cewa Pi ba project ne na wasa ba. Ka je ka yi locking ɗin ko da wani percentage ne. Ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshen, Allah da za ka ga yadda za a yi locking ɗin nan. Sannan muna roƙon ka idan baka subscribe ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo a wannan channel ɗin zaka samu notification ɗinsa a wayarka. Sannan kamar yadda na gaya muku, wannan lock up ɗin zai saving ne ya fara aiki da zarar an yi launching, sannan ka tsallake KYC, to tabbas abin da ka kulle ɗin nan zai ci gaba da kulluwa. So amma ka sani idan baka yi KYC ba sannan kafin a yi launching, ko da ka yi locking ɗin ma za ka iya cirewa ka ƙara yin locking. So amma bayan an yi launching ɗin kai, in dai ka riga ka yi locking ɗin ka danna saving har aka yi launching ka tsallake KYC, to zai kullu. So gaskiya muna baka shawaran da ka kulle ɗin, sannan ku je ku yi abunan national ID card plastic. Sannan muna roƙon ku da Allah ku dinga mana sharing na bidiyon mu a cikin group group ko zuwa ƴan uwanku da kuka san suna abunan da Pi Network, domin su dinga samun update da za su gyara account ɗinsu da sauran abubuwan da ya dace.
Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda zan nuna wannan tsari yadda yake. Yawwa, to kamar yadda na gaya muku dai, zan je yanzu in duba Pi ɗina, sai in shiga cikinsa kamar haka. Ok, bari in dawo fuska. So yayin dai da muka shiga fuskan Pi ɗinmu a halin yanzu dai, kowa yana tsintan fuskarsa ne kamar haka. Kamar haka za ka kalli fuskar Pi ɗinka a yanzu. Za ka ga wata alama da aka sa "Mainnet Roadmap and your checklist". So wannan shine ɗan abin da za mu ɗan yi bayani a kai. Kamar yadda na gaya muku, wannan update ne na bayanai da duk wani bayani da mutum yake nema akan Pi. Sun yi bayanin duk wani tsare-tsaren su na nan gaba da za su yi akan coin ɗin nan, domin sabuwar white paper suka masa. Kamar yadda kuke gani, ga ta nan, ita ne roadmap ɗin nan inda za ka shiga ka kalla. Sannan a nan bidiyon, insha Allah, babban very important ɗin, kamar yadda na faɗa, abin da zan nuna a ciki shine wannan abin nan. Idan kuka kula, in ka shiga abin da ake cewa abun nan naka yanzu, za ka kalli wani sabon alama a nan. In ka shiga nan menu, za ka kalli wata sabon alama ta mainnet ɗin nan. Kun ganta? Gashi a rubuta mainnet, sannan ga ɗan wani alaman arrow kamar irin na masu jirgi, irin alaman jirgin tafiya duniyar saman nan. So wannan alama ne na Pi ya kusa ya tashi. Kun gane? Ma'ana launching da ya taho. So wannan shine inda za mu shiga don mu ɗan kalli update ɗin da nake son ɗan yi bayani a kai. So kamar yadda kuke gani, "Mainnet transfer essential, please follow this step to prepare for the transfer of your Pi mobile balance to the mainnet." So mainnet na mainnet account naka inda abin da ka tara zai tafi. So nan na farko dai gashi nan sun ce "Download Pi browser app". So wannan ɗan bayani ne akan yanda za ka je kai download na Pi browser, shine wannan a rubuce a nan. Sai na biyu suka ce "Create a Pi wallet". So already dai kun san dai mun riga mun wuce wajen, mun yi creating ɗin Pi wallet namu, sannan mun yi bidiyon yadda za ku yi creating ɗinsa. So wannan ɗan bayanin yadda za ka yi creating ɗin wallet ɗin ne a nan. So na ukun nan, "Decide how much Pi you want to lock up". Ok, so kun ga inda muke maganar a kai, don wannan shine ma dalilin da yasa ne bidiyon nan. In ba da haka ba, ba don wannan update na uku ba, gaskiya da ba zan yi wannan bidiyon ba. Domin kamar yadda na gaya muku, duk sanda wani update ya shigo da ake so mutum ya yi wa account ɗinsa na Pi wani abu, so ina ƙoƙarin na yi bidiyo a kai, saboda na san akwai mutanen da suke bibiya na, akwai waɗanda ma za su zo su same ni har gida na musu wannan abun. So kaga ta hanyar bidiyo na ina ɗan samun sauƙin wayannan mutanen da suke abunan ɗina. Wasu ma za su kira ni, domin wasu sun fi ƙarfin su zo gidana, sai dai ni in je in same su, saboda manya ne a sama da ni. So kaga ta hanyar bidiyo na ɗan samun sauƙi. So wannan shine babban dalilin da yasa zan ɗan yi bayani akan wannan na uku. So amma ba dan shi ba ma da ba zan yi wannan bidiyon ba, domin duk abunan information da suka sake ɗin nan bayanai ne na yadda tsare-tsaren KYC da kuma launching da waye-waye na Pi zai kasance. So don haka ba wai wani abu ne ake so wanda dole sai ka yi account ɗinka wani abu ba, ban da wannan na uku. So shine ɗan bayanansa ne a nan yadda za a yi transfer coins ɗinka. Sai suka ce "Submit your KYC application". So wannan kuma magana ne akan KYC. Shi ma gashi nan dai ba ta tashi yanzu ba, domin kun ga nan sun rubuta "Coming soon". Idan kuka lura nan gurin, gashi nan sun rubuta "Coming soon". Ita ma KYC dai ba a tashi ta ba, nan gaba za a yi. So "Wait for KYC result". So nan ma dai duk dai bayani ne akan result na KYC. So amma ina ba ku shawarar cewa lalle fa daga yanzu zuwa nan da sati 3 ko sati 2, gaskiya yana da kyau kowa ya riƙe international abin national ID card nashi plastic. Ga wanda ya san bashi da shi, ya je cafe ya yi irin wanda ake a cafe ɗin nan na plastic din, guarantee zai yi KYC bi iznillahi ta'ala. Sannan idan kana da katin zaɓe ma da yake da sunanka, ko driver license da yake da sunanka, kar ka damu, driver license ko na keke napep ko na mota, duka abu ɗaya ne, zai maka KYC in dai plastic ne. Matukar sunan da yake jiki suna ɗaya ne da Pi account ɗinka. Muna jaddada muku har gobe, insha Allah zai yi. Sai "Invite your team to complete KYC". To nan gurin kuma lokacin KYC in ya zo, za a baka dama ka shiga na number 6 ɗin nan, gashi kamar haka, don ka yi inviting people ɗin da za su KYC. So kamar yadda kuke gani, A nan gashi nan dan wani adadi da suka nuna mun, gashi kamar haka. So suka ce "Unverified balance". Wannan shine adadin coins din da team ɗina suka tara mun wanda a yanzu haka ba su yi KYC ba, duk da cewa ni ma ban yi ba, amma sai sa suka rubuta mun "Unverified balance". Wato wannan ko da an yi launching ba zan samu damar karɓar wannan coins ba har sai team ɗina duka sun tsallake wannan KYC. Ku duba yawan coins ɗin fa, almost 1166 shine abin da team ɗina suka tara mu. Sai suka ce to "Coming soon". Kun ga abin da suka rubuta da jan rubutun, suka ce "Coming soon, check back later". Suka ce in ziyarci gurin nan nan da nan zuwa gaba. Kun gane? Saboda anan za su yi min clicking din inda zan taba na je na inviting din referral ɗina ya KYC. So wannan shine number 6 din. So number 3 nan da ya ce zan yi bayani a kai ta yadda za mu je mu lock up. Shi lock up nan yana da matukar amfani a yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan cikin number 3 nan na shiga. So lock up nan za inda zaka samu kai locking din Pi ɗinka ne. Abin da yasa suka kawo wannan tsari na lock up saboda a rage yawan percentage ɗin coin ɗin daga hannun mutane, saboda shi kansa coin ɗin idan ya yawa a hannun mutane, gaskiya ba zai tsadan da ake tunani ba, domin duk wani abu da ya yawa a kasuwa kun san baya tsada, amma duk abin da ya karanci a kasuwa to dole farashin sai tashi. So shi sa suka an kawo wannan hanyar ta yadda za su rage supply ɗin Pi ɗin a hannun mutane. So kamar yadda kuke gani, gashi nan lock up percentage ɗin nan, suka ce "This setting will be saved for mainnet launch". Idan ka yi locking ɗin ma, ka sani ba zai saving ba sai an yi launching, shine zai saving din yadda kai kanka ba kai saka cire ba. Amma kafin nan, kafin launching, dan ka yi saving ma za ka iya cirewa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, idan har kana so kai locking din 25%, so ga abin da misali idan zan yi locking din 25% na coins dina, so ga adadin watannin da zan iya sawa. Zan iya sawa sati 2, zan iya sawa 6 months, zan iya sawa wata 6, zan iya sawa shekara ɗaya, zan iya sawa shekara 3. So misali zan yi locking din 50% na coin dina na shekara 3. Bari ku ga adadin da zai tara mun a wannan shekara 3. So kun kalli abin da zai kara cikin coins dina, zai kara mun guda 242. So kun ga a cikin shekara 3 guda 50, 50% abin da zai tara mu. Kun ga ko cewa lalle idan aka yi mining, idan aka yi launching, lalle mining din Pi zai yi wahala, domin Pi din zai zama ana mining ɗinsa amma bara a same shi da yawa ba, kamar yadda kuke gani. Saboda idan aka ce coins din nan za a ci gaba da mining ɗinsa, ana samun sa a 24 hours ka tara kusan guda 10 ko 15, gaskiya coin ɗin ba zai daraja ba. So shi yasa idan suka yi launching za su rage gudun mining sosai. Sannan ba wanda ya isa yi mining sai ya yi boosting. Boosting kuma, kamar yadda kuka sani, kuɗi za ka saka, maybe ka sayi dala. In kuma ba da dala ake bukata ba, so ka sayi coins ɗin da ake bukata. To tabbas duk wani mai son ya yi mining nan da next year, misali 2022 nan za mu shiga, dole sai ya je ya sai Pi a hannun dan Pi kafin ya yi depositing din Pi din ya masa mining din Pi ɗinsa. So wannan shine. Ku duba, idan kai locking din 50% na coin dina, so ga abin da zai tara min a shekara 3. So kun ga abun ayi ba ƙaramin abu ne mai yawa ba. So amma yanzu kamar yadda kuke gani, ni nan zan yi locking na 90% ne na wata 6. So idan na yi locking ɗinsa na wata 6, ga abin da zai tara min guda 436. Amma idan na sa shi shekara 3 kenan. So amma 6 months zan sa shi, to za a ƙara min guda 109. So wannan shine alamar da zaka danna kai saving din wannan locking din da kai. Amma ina baka shawara, kar ka yadda ka fita a gurin nan baka locking din wani adadi na Pi ɗinka ba. Domin menene? Lokacin da aka yi launching din Pi, za a iya zuwa neman Pi da wani dan kuɗaɗe. Kai a lokacin baka san menene future na Pi ba, ka je ka ɗauki Pi ɗinka ka sayar. So kuma za ka iya zuwa daga baya ka yi nadama. So amma idan ka ɗan yi locking ɗin ko da guda 25% nan ne, to biiznillahi ta'ala zuwa wannan wata shidan za ka sake samun wani sabon farashi akan wanda ka sani. Balle kuma ka je kai locking ɗin ko da 50 25% nan ne, ka yi shi na shekara 3, malam, da ka yi mamaki sosai a wannan shekara 3 da za ka karɓi wannan Pi ɗin da zai yi releasing. So amma ni yanzu haka zan ɗan yi locking ɗin 90% ne to 6 months saboda mu gwada. So amma kai duk yanda ka ga dama, 1 year, 3 year, duk abin da ka ga dama za ka iya yi. Kai zan iya yin 100% ma inda na 6 months ne. Kamar yadda kuke gani, zan sa shi kawai 100%, sai in yi login in dan na saving din shi. So kamar yadda kuke gani kamar haka, sai suka ce "Lock up setting update success". So already na riga na yi locking ɗinsa na wata 6. So ina ba ku shawara, lalle ku yi locking ɗin coin ɗinku ko da ɗan kaɗan ne, saboda yana da amfani.
Saboda shi wani coin ɗin, yayin da ka zo ka samu wani kuɗi ka saki shi, sai daga baya zai zo ya zama wani abu wanda za ka yi ta mamakin ya aka yi ka sayar da naka. So amma idan ka riga ka yi locking, to insha Allah ba za ka shiga cikin wancan nadaman ba ko ya kai locking ɗin shi. So wannan shine ɗan ƙaramin update ɗin da nake so nuna mana a cikin wannan bidiyon ɗin. A ɗan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ɗin, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za ka samu notification ɗinsa a wayarka. Mun gode.